Da aka shiga da su ƙasar China suna ɗauke da cutar corona. Tsohon Sarkin Kano Sunusi na II zai koma makaranta. An buƙaci gwamnatin jihar Kano ta samar da ƙarin maƙabartu a Kano. Harisawa sun yi ƙara'in Maulidin Imam Zainul Abidin a Kano. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotanni Almizan TV, wanda ni Maryam Ibrahim zan gabatar. Hukumomi a kudancin Shenzhen na China sun ce gwajin ya tabbatar da wasu kaji da aka shigo da su daga Ecuador sun kamu da corona. Ƙaramar hukumar Shenzhen ta ce gwajin da aka gudanar kan mutanen da suka yi mu'amala da kajin ya nuna cewa ba su ɗauke da corona. Ranar Laraba, kafofin yaɗa labaran China sun rawaito cewa an gano cutar corona a wasu kaji da aka shigo da su daga Ecuador a garin Wuhan da ke gabashin ƙasar. 'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky da ke Tsafe jihar Zamfara sun gabatar da taron Ghadir Khumm, kamar yadda Abdullahi Alkarazubi ya aiko mana.
Bikin, wanda mawaƙan Ittihadu Shu'ara suka baje kolin fasahar da Allah ya masu, sun rero baitocin yabo ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wa alihi, Imam Ali, Sayyida Fatima da dukkan a'imma alaihimus salatu wassalam. Daga nan ne aka baiwa 'yan tamsiliya fili, su ma suka nuna tasu bajintar, inda suka yi nuni da abin da ya faru a wannan rana ta Gadir da kuma wasiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wannan mahaɗa ta Gadir, duk a cikin tamsiliyar. Daga nan sai wakilin 'yan uwa na garin Tsafe, Malam Kasim Abubakar, ya gabatar da jawabi, inda ya tunatar da 'yan uwa cewa wannan taro taro ne na tunawa da wata waƙi'a muhimmiyar ta afku a cikin wannan addini na Musulunci. Malamin ya yi ƙarin haske akan yadda Allah Ta'ala ya bayani a Alƙur'ani kan yadda addini ya cika kuma ya samu kamala a wannan rana. Kana ya nuna rashin dacewa da yin ko in kula da al'ummar musulmi suke yi da wannan rana, duk da saɓawar mashayarsu ta ilimi. Taron ya samu halartar ɗaruruwan 'yan uwa daga ciki da wajen garin Tsafe. Sannan an raba kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, aka yi addu'a, aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Alkarazubi, Almizan TV, daga Tsafe, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya.
Tsohon Sarkin Kano Muhammad Sunusi na II zai koma Jami'ar Oxford ta Ingila domin yin nazari da kuma bincike a Cibiyar Nazarin Harkokin Afirka na jami'ar. Rahotanni sun bayyana cewa zai soma binciken ne daga shekarar karatu ta bana, wato daga watan Oktoba na bana shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2021. Cibiyar ta nuna cewa Sunusi na II zai rubuta littafi kan yadda za a shawo kan matsalar tattalin arziki da ya shafi duniya. Harisawan yankin Kano sun yi ƙara'in Maulidin Imam Zainul Abidina tare da muzaharar Free Zakzaky, kamar yadda wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina ya aiko mana.
An fara muzaharar ne da misalin ƙarfe 9:30 na safe. An tashi muzaharar ne a Gwammaja gidan Malam Aminu Kano, sannan aka hau titin Gwammaja zuwa Ƙofar Mazugal cikin birnin Kano. An miƙe har zuwa Ƙofar Mazugal ɗin, aka shige ta ƙofar zuwa mayanka har zuwa masallacin 'yan Izala da ke Triumph. Aka shige zuwa gidan Triumph, sannan aka kammala a daura da shataletalen gidan Triumph ɗin daura da Wafa. Harisawa maza da mata sun yi fareti na musamman kafin kuma a gabatar da jawabin rufewa. Kwamandan Harisawa na Katibar Imam Ali Zainul Abidin, Malam Arma Kura, shi ne ya yi jawabin rufewa. Malam Arma Kura ya yi jawabinsa yana cewa wannan muzahara dama Harisawa sun saba gabatarwa, kuma kowanne yanki na Harisawa akwai wani imami da suke maulidin ranar haihuwarsa. Ya ce ba wannan ne lokacin da ya kamata a yi wannan maulidin ba, amma sakamakon wasu dalilai ba a yi ba a lokacin da ya dace sai yanzu. Ya kuma yi kira ga al'ummar ƙasar nan da su gane cewa waɗannan azzaluman ba za su taɓa saurara musu ba, mafitarsu kawai shi ne su zo su rungumi kiran da Sheikh Zakzaky yake yi musu. Ya gargaɗi azzalumai da cewa dole su saki Sheikh Zakzaky shi ne samun sauƙinsu kawai. A ƙarshe Malam Ali Rimin Gado ya rufe da addu'a da la'antar duk wanda yake da hannu wajen zaluntar Sheikh Zakzaky da sauran 'yan uwa. An kammala lafiya duk da jami'an tsaron 'yan sanda suna shawagi da motocinsu a bayan muzaharar. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV, daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Masu kula da maƙabartu a jihar Kano sun koka bisa yadda Ake fama da ƙarancin wuraren binne mamata a maƙabartun Kano. Masu kula da maƙabartun sun bayyana cewa wannan wuraren binne mamatan sun yi ƙaranci ta yadda a wasu lokutan sai dai su haɗa gawarwaki biyu a ƙabari guda saboda cikar da maƙabartun suka yi. Hanyoyin da ake bi a cikin maƙabartun na ƙara tsukewa, sannan akwai kaburbura wasu manne da juna. Malam Ɗanbaba Muhammad ya ce akwai buƙatar gwamnatin Kano ta samar da sabbin maƙabartu a faɗin birnin Kano. Ƙarshen labaran kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka ganin nasarar shirin, ni Maryam Ibrahim ke cewa sai wani lokaci.